Kariya daga Allah ga barin tsohon nan la'ananne da Allah ya jefe shi da barin rahamarsa. Kowane tsohon mutumin kirki ne, amma ban da wani tsoho shi ne shaitan. Allah ya ɗauki albarkarsa ya kore shi ma ga barin rahamarsa. Daga Allah muke neman kariya ga barinsa. Allah ya kare mu. To shi ne babban kare na gida Allah. Kare kuma in zo a gidan mai gida, kare na ma haushi, to sai ka kira mai gida. Sai kira mai gida, sai ya daka ma kare tsawa, sai kare ya yi shiru, ya ba ka dama ka shigo. To shi ne kare Allah, mun kai kara zuwa ga Allah, Allah ya kare mu da wani sharrinsa. Mun so karatu wannan hidiman da muke yi da ya ba na fahimtar a shirin Ustaz Ali Adam Al-Amin, shi ne wanda ke yi jiki ya yi nauyi, da kuma malamai ne jiya da yau da gobe duka, sai aka ce mu zo mu yi bakan a cikin ruwa, wanda yake ya fi bakan a cikin wuta, ji malam Bahaushe. Amma wannan da sunan Allah muke yi, Allah ne mai rahama kuma Allah na mai jin kai.
سماعون للكذب أكالون للسحت.
Wannan ina jin kamar da yake karatunmu ya riga ya dangane ga ainihin Yahudu da Nasara, irin ainihin hukunce-hukuncen da Allah ya saukar da shi a cikin littafinsu, sai sun kaki su yi aiki da shi, a suka yi wurin manzon Allah, a je wai su abin da suke yi, in manzon Allah ya ce a yi wannan, to a karɓa, amma in manzon Allah ya kiya, ya kawo wani abu daban, kasu ma yarda da annabcinsa. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya magana kamar yana ba manzon Allah, ya sa manzon Allah mantakuwa, manzon Allah ya fita harkar su a ranar ko domin duk wanda Allah ya so batansa ba za a iya a shiryar da shi ba. Ba ka mallaka masa komai daga tunkuɗe wata gabarinsa. Ire-iren su su ne wanda ke dama Allah bai nufin cewa zai tsarkake zukatansu ga barin kafirci ba. Wanda Allah ya so haka, to dama da zuciyarsu ya yi sarki, sun rungumi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sakayyar su ne za a kaskantar da su, a kunyatar da su a nan duniya, a ɗora musu kuɗin gandu. In kiyama ta yi kuma, dama azaba mai girma na can kiyama yana jiran su. To shi ne Allah subhanahu wa ta'ala zai ci gaba da nuna siffansu. Ya ce ai sunna su ne samma'una lil kadhibi, masu yawan sauraron zantuttuka na ƙarya. Duk abin da aka faɗi musu, in baka gaya musu abin da ra'ayinsu ya kama ba, ko da ƙarya ne, su ba sa sauraron wani zance. Allah ya gaya manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Manzon Allah bi ma'ana wannan aqidar manzon Allah ya kamar musu mutane ne da yake duk maganar za a gaya musu, in ba su abin da suke yi ba, mutum zina ne, ma'aura biyu suke zina, al'ada kuma zai tafi su ake su mutu. Shi ya su shi suka juya abin ya koma bulala, kuma a kawo gawayi kuma a fenti mai shi. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, akwai wata mace mai daraja da wannan shi ma mai daraja kuma aurarru ne, sun kai aure. To sai abin ya kama da a yanzu dai tunan manya ne suka yi, ya kamata a yi musu mai girma, a yi musu ikabi a jakunan su da ainihin ikabi wanda yake mai girma. To aka ce ku je ku tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da Allah wasu an samu rahusa da amma in manzon Allah ya gaya muku wanda muke yi ku karɓa, amma in ya gaya muku wanda man, to wallahi kada ku taimaka shi. To gabanin su zo, malaika Jibril shi ya zo, Allah ya koshi ya zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayanin su, ya kuma da manzon Allah a cikin su akwai malami shine Ibn Suriya, masanin Attaura ne ƙwarai. Manzon Allah ya kire shi a gaban su in ya so ya karanto ainihin ayan da ya gwada a cikin Attaura, hukuncin da yake za a yi musu. Suka dawo, manzon Allah ya waye wani akwai Ibn Suriya a gwada mai ce to wai kai ne masanin Attaura? Ya ce eh, ni ne dan almajiri na dan kokartawa ne. Manzon Allah ya tambaye shi, shin cikin Attaura ba inda Allah ya kawo ayan a jajjefe a wani biyu su zina? Sai ce ƙwarai akwai. Sai ya kake koyarwa? Sai gwada cewa saboda ɗan kasa da su da wani gine-ginen su haka za. Da aka zo sai manzon Allah ya ce to a je a jajjefe su. Wani riwaya kenan, Abdullahi bin Suriya shi ya musulunta saboda wannan mu'jiza.